Idan za a iya tunawa, tun sa'ilin da Allah cikin ikonsa ya ƙaddari ɗarewar mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha kan kujerar mulkin masarautar Ƙauren Namoda, yake ta faɗi tashin ganin ci gaban wannan masarautar da al'ummarta ta ɓangarori daban-daban, kama daga tarbiyya, kishin ƙasa, wayar da kai akan wasu daga cikin muhimman abubuwan rayuwa na al'adun gargajiya kamar hawan sallah, hawan sabon gari, hawan sarki, daba da dai sauransu, kamar yadda labarun NTA ya kawo maku a cikin rahotanninsu da suka gabata, da manufar haɗin kai, kawo al'umma kusa ga masarauta da uwa uba bunƙasar tattalin arzikin masarautar. Da wannan ƙudurin ne daga cikin abubuwan da aka lissafa a sama ya sa mai martaba ya fitar da wasu tsare-tsare masu matuƙar tasiri a rayuwar al'ummarsa, irin wasan tseren dawaki wanda ke da matuƙar tarihi tun da ɗaɗɗen lokaci, wanda ta haka ne masarautar ke ƙara kusantar makwabtan masarautu da ma na wasu sassan jiha baki ɗaya. An fafata tsakanin mahayan dawaki daban-daban da manufar nishaɗantar da manyan baƙi da masu kallo. A jawabinsa bayan kammala wasan, mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauren Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha ya sha alwashin ƙara inganta tsare-tsaren a shekaru masu zuwa.
Kamar yadda muka tsara bukukuwan mu, kuma muna fata Allah ba mu ikon tsara su fiye da yadda muka tsara su a yanzu. Allah shi tabbatar da alheri, kuma da kowa ya zo lafiya Allah ya mai da shi lafiya. A wannan kyauta da wannan doki ya ci na mai daraja gwamna ɗaya a wannan sukuwa, ga shi nan hannun ma wanda ya yi hawan doki, kuma na ƙara masa kyauta daga masarauta tana 500,000.
Manyan sarakunan musulunci daga masarautun Ɗan Sadau, Moriki, Birnin Magaji da Zurmi sun albarkaci wannan bikin tare da bayar da lambobin yabo da kyaututtuka ga waɗanda suka nuna ƙwazo na shekarar da ta gabata. Daga Ƙauren Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.